Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tasha tamu mai albarka, Muhabbat Hausa TV. To fa, taɓa kiɗi taɓa karatu. Yau dai wannan gidan TV namu ya binkito, ya ƙwaƙulo, ya rakito a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ya gano mana cewar wai menene musabbabi ko kuma menene dalilin da ya sa mutanen da ke cikin wannan masana'anta tamu mai albarka da kuma mutanen da ke wajen wannan masana'anta suke yin mamakin dawowar fitacciyar jaruman nan, wato Indomi, zuwa masana'antar shirya fina-finan Hausa. Kowa dai ya san wace ce Indomi. To, Indomi dai fitacciyar jaruma ce ta Hausa fim wadda ta yi shuhura a lokacinta. Bayan kuma shuhura da ta yi a lokacinta, sai ya dai zamana ma a wancan ƙarnin babu wanda ya kai Indomi karɓar 'yan sulalla a hannu masu kauri. Sannan kuma ita ce jaruma ta farko wacce ko ita kaɗai ce a jikin kaya naka za ka iya samun alkhairi a kasuwa. Saboda me? Saboda farin jinin da take da shi da kuma kyakkyawar ƙaunar da al'umma suke mata a wannan harka tamu ta fina-finan Hausa. Kwatsam sai muka samu labarin cewa Indomi ta yi hijira a wancan lokacin, ko kuma na je ta ɗan ja da baya daga shirya fina-finan Hausan saboda wasu dalilai. To, tafi tafi dai tafiya wata ƙare ba, yau sai ga shi Indomi ta dawo tsilim, babu zato babu kuma tsammani. Al'umma da dama dai na ganin cewa wai ita Indomi menene musabbabin da ya sa ta bar mafin ɗin a wancan lokacin. Amma dai mai ɗaki an ce shi ya san inda ike masa yoyo. To, a wancan lokacin dai ba mu san dalili ba, ko uzuri ne ko kuma wani abu ne, Allah shi bai kansa sani. To amma yanzu lokaci ya yi da Malama Indomi ta dawo cikin wannan masana'anta na shirya fina-finan Hausa, kuma ta ɗau mara na ganin cewa za ta dawo da kambunta na baya a wannan tafiya. Ko ana ha maza ha mata, ta ɗauki hakan ne ba don komai ba, saboda tana so gudunmawar da ta bawa wannan masana'anta yanzu ma ta ci gaba da bawa wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa. Don haka muna ƙara yin addu'a a kan irin waɗannan abaibaɗai. Mu dai in har za a kawo mana ci gaba na alkhairi, to muna maraba da shi 100%. Amma kuma muna kuma yin addu'ar cewa duk wani wanda zai zo wannan masana'anta tamu ya kawo mana ci gaba wanda ba na alheri ba, to Allah kada ya ba shi iko da zai zo ya mana wannan abu a cikin wannan tafiya tamu. Na'am. Sannan kuma muna ƙara yin godiya ga al'umma masu kallon fina-finan Hausa da ke ƙasar Najeriya da ma maƙotanta. Kuma muna ƙara neman goyon baya a gare shi cewa su ci gaba da yi mana addu'a gaba ɗayanmu. Allah ya ba mu dama da iko na ganin mun taimaka wa matasa da suke cin abinci a cikin wannan masana'anta gaba ɗayanmu. Kowa dai ya san halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ta yau da akwai gobe babu. To don haka ba za mu taɓa sake mu bari wannan masana'anta tamu da gurgunce ba, ba don komai ba saboda matasan da suke cin abinci a ciki ba za su irgu ba. A halin da ake ciki, idan har aka samu matsala aka gurgunce a wannan tafiya, to mun tabbatar da cewa zaman banza zai iya karuwa a cikin al'umma. Mu kuma ba ma buƙatar haka. Kullum burinmu yaya za a yi a samu ci gaba, mutane su samu aikin yi na Najeriya da ma waɗanda ba na Najeriya ba in har suna cikin Najeriya da ma maƙotan Najeriya gaba ɗaya. Masha Allahu. Sannan kuma muna ƙara maraba da dawo wannan jaruma cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa, da kuma neman Allah shi ba ta sa'a ta taimaka wa wannan masana'anta da gudunmawa na alkhairi gaba ɗayanmu, walau mata ko maza. Masha Allahu. A ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirye-shiryen da muke gudanarwa da kuma wanda ma mu gudanar ba sai a nan gaba. Mun gode. Naku Usman Alhassan, sai kun ƙara jina. Aza wa salam, mu huta lafiya, sai an ku. Na gode.